Wata kotun ɗaukaka ƙara da ke garin Yola a jihar Adamawa ta wanke tsohon gwamnan jihar Adamawa James Bala Ngilari. Ta ce dukkanin abubuwan da aka ce ya aikata an riga an wanke shi. Ta ce kotun da ta riga ta ce wai a kai shi gidan yari, ta ce hakan shari'a ba ta yi ba. A don haka ta riga ta wanke James Ngilari, a don haka ya koma gida ya zaman sa. Mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, tare da waɗansu daga cikin gwamnonin Najeriya da kuma ministoci suna nan suna wani babban taro kan batun da ta shafi majalisar tattalin arzikin Najeriya domin tare ko matsayin da ake ganin tattalin arzikin Najeriya na tafiya. Shin ko me za su lalubo a ciki? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar yi wa Dino Melaye kiranye, a ranar Alhamis ɗin nan hukumar zaɓe mai zama kanta ƙasa ta faɗa wa kotun cewa lallai fa ana jan kafa wajen yin aikin nan. A don haka akwai buƙatar kotu ta saka musu mara domin su yi fitsari. Sun ce idan aka ci gaba da yin hakan, to lokacin fa ka iya ƙurewa. A don haka akwai buƙatar su fara wannan ƙoƙari na ganin cewa an kirawo Dino Melaye daga inda yake shugabanci. Dahiru Ahmad ne yake maka sallama a cikin shi na 141 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce gwamnatin tarayya za ta mai da hankali wajen aikin haƙo ma'adanai da ke arewacin Najeriya domin bunƙasa tattalin arziki. Osinbajo ya ce gwamnati za ta kuma mai da hankali domin ƙara bunƙasa harkokin noma da aikin ma'adanai da ke jihohin arewa. Da yake jawabi a wata ziyarar aiki da ya kai jihar Zamfara, mukaddashin shugaban ƙasar ya ce Allah ya albarkaci Najeriya da ƙasar noma da kuma ma'adanai, musamman a arewa. Ya ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari tana da niyyar ganin an samu yaduwar arziki a dukkan sassan Najeriya ta hanyar wanzar da zaman lafiya da wadata a tsakanin al'umma. A ranar Larabar da ta gabata ne jam'iyyar APC tana da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i a matsayin shugaban wani kwamiti da ta kaddamar na mutane tara domin shawo kan ra'ayoyin 'yan Najeriya akan sauya fasalin Najeriya. Kakakin jam'iyyar APC Bolaji Abdullahi ya ce an kaddamar da kwamitin ne a wani zaman tattaunawa da ya gudana tsakanin gwamnoni masu ci da kwamitin ma'aikatan jam'iyyar. Ya ce kwamitin zai shawo kan batutuwan da ke yaɗuwa akan cewa sai an sauya wa Najeriya fasali, wanda a watan da ya gabata ne shugaban jam'iyyar ya jawabi akan cewa sauya fasalin Najeriya baya cikin alkawarin da suka ɗauka wa 'yan Najeriya. A baya bayan nan da batun sauya fasalin Najeriya ya fara yaɗuwa, inda wasu daga cikin gwamnonin APC suka nuna goyon bayansu akan lamarin. Wata babbar kotu da ke zama a Legas ta ƙwace wani katafaren gida mallakin tsohuwar ministan man fetur Diezani Alison Madueke ta mallaka wa gwamnatin tarayya. Katafaren gidan da yana unguwar masu hannu da shuni ne da ke tsibirin Banana a garin Legas. Wata majiya ta shaida manema labarai cewa kotun ta yanke hukunci ne sakamakon karar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta shigar, inda ta buƙaci a bata gidan domin an mallake shi ne ta haramtacciyar hanya. Idan dai za a iya tunawa, Diezani ita ce tsohuwar ministan albarkatun man fetur ta Najeriya a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Rahotanni na cewa yanzu haka jam'iyyar PDP ta mika kujerar shugabancin ta zuwa yankin kudancin Najeriya, yayin da ake sa ran dan takarar shugaban ƙasar zai fito ne daga yankin arewacin Najeriya. Tuni dai jigajigan jam'iyyar daga kudancin Najeriya sun fara rigengentan takarar kujerar shugabancin jam'iyyar. Yan takarar kuwa sun hada da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP Chief Bode George, da tsohon dan takarar gwamnan jihar Lagos Jimi Agbaje, da tsohon ministan sufuri Femi Fani Kayode. Sauran sun hada da Uche Secondus da Raymond Dokpesi da Farfesa Tunde Adeniran da kuma Farfesa Tauhid Adedoja. Rahotanni sun ce yanzu haka uwar gidan shugaban kasa Aisha Buhari tana tare da mai gidanta a gidan shugaban kasa na Abuja House da ke London. Wata majiya ta tabbatar wa manema labarai cewa Aisha Muhammadu Buhari tana London ne tare da mijinta shugaba Muhammadu Buhari, bayan kwanakin baya an ce an hana ta ganin sa saboda kulawar da yake samu ta rashin lafiyar da yake fama da ita. Majiyar ta ci gaba da cewa tun makonni 2 da suka gabata Aisha Muhammadu Buhari take birnin London, wanda yanzu haka tana tare da mai gidanta a gidan shugaban kasa na birnin London. Wasu rahotanni dai na cewa wasu daga cikin makusantan shugaba Muhammadu Buhari sun yanke shawarar ɗauko shi domin dawo da shi Najeriya a ranar 27 ga watan Yuni na shekara ta 2017. Kotun ɗaukaka ƙara da ke jihar Adamawa ta ba da umarnin a saki tsohon gwamnan jihar Mr. James Bala Ngilari. Ana dai zargin tsohon gwamnan ne da satar wasu kuɗaɗe a lokacin da ya mulki jihar Adamawa bayan an tsige gwamnan Murtala Nyako. Hakan yasa alkali Nata Musa na babbar kotun tarayya ya nemi a ɗaure tsohon gwamnan bayan ya same shi da rashin gaskiya, wanda daga baya aka karɓi belinsa akan naira miliyan 1. Yanzu haka dai kotun ta wanke tsohon gwamnan tas da sabulu. Sai dai har yanzu hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC bata ce komai dangane da wannan hukunci ba.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A can jihar Adamawa, a garin Yola, wata kotun ɗaukaka ƙara ta wanke tsohon gwamnan jihar Adamawa Bala Ngilari daga dukkanin wani laifi tare da zunuban da ake tuhumarsa cewa ya riga aikata, musamman dai na saba dokokin da suka shafi maganar bada kwangiloli da kuma yadda ake sayan kayayyakin gwamnati. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya wata kotu ta riga ta tura shi gidan yari domin cewa ya ci gaba da zama Har an ce ma riga ya sayi katifu da dukkanin abubuwan da ake tunanin cewa zai zauna a can. Amma kotun ɗaukar ƙara a ranar Alhamis ɗin nan ta ce wancan hukuncin da kotun ta riga ta yanke tun farko, hukuncin bai yi ba, domin ba bi ka'idojin da ya kamata a yi ba. A don haka James Ngilari ya fito daga gidan yari ya koma gidansa inda yake zaune domin ya ci gaba da rayuwa kamar da sauran jama'a ke rayuwa. Shin ko za a sake ɗaukaka ƙara kan wannan ƙara aka kai James Ngilari ko a'a? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka, domin kotun koli yanzu ita ce kawai abin da ya rage a yanzu. Mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, yana tattaunawa tare da gwamnonin Najeriya da waɗansu daga cikin ministoci da kuma shugabannin hukumomi a Najeriya domin lalubo hanyoyin da za a bi domin magance matsalar da ake ganin cewa tana addabar 'yan Najeriya kan tattalin arzikin Najeriya. Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya ta haɗa da mai riƙon mukamin shugabancin ƙasa a matsayin shugaba da kuma gwamnoni a matsayin mambobi da waɗansu daga cikin ministocin Najeriya domin a fitar da Najeriya daga ƙangin da take ciki na matsin tattalin arziki. Shin wannan tattaunawar yaushe za ta ƙare, kuma waɗannan tattaunawar da ake yi za su lalubo hanyoyi? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar ɗan majalisar dattawan nan daga jihar Kogi, Dino Melaye, kan batun da ya shafi kiran yadda ake neman yi masa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa a ranar Alhamis nan ta fuskanci kotu, inda ta ce akwai buƙatar a hanzarta dukkanin abubuwan da ya kamata a yi. Kana kuma kotu ta riƙe wancan hukuncin ta riga ta cire tun farko cewa Dino Melaye akwai buƙatar a lura da waɗansu abubuwa. Hukumar zaɓen ta ƙasa ta ce lallai ne ana jan kafa kuma lokaci na ci gaba da ƙurewa tuni aka riga aka kawo wannan koki. A don haka hukumar zaɓen tana so ne ce aiki gadan-gadan. Idan an same shi da waɗannan abubuwan, to lallai na cewa mutanen sun ce ya koma gida. Idan kuma ba haka ba, to shikenan, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Dino Melaye zai dawo gida ko ba zai dawo ba, shi ma abin jira a gani kenan. Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris Kpotun ya ce batun da ya shafi harkar tsaro a Najeriya ita ce abin da rundunar sa aiki a gaba. Ya ce dukkanin abubuwan da ake gani, musamman dai kan hanya Abuja zuwa Kaduna, suna bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun magance matsalolin da ake fuskanta, musamman dai na satar jama'a.
Akan yadda mu tsara ƙara muhimmancin security a ƙasar nan, abin da ya kawo mu kenan.
To su gwamnonin me suka?
A gaskiya sun yi supporting namu, sun gaya mana cewa su da yare su yi supporting police su ga za samu tsaro a duka jihohin ƙasar.
Na'am, ana koke game da sace mutane da ake musamman kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Wani mataki hukumar 'yan sanda za ta ɗauka domin?
A yanzu kamar yadda na gaya maka, kasan of course police sun yi, mun yi aiki sosai a wurin, mun kama mutane da yawa and duk su za mu kai su kotu. That one is obvious. But kamar yadda ka ce, we are addressing those challenges da ake samu hanyar Kaduna nan, because mostly is better to address it through communal engagement. Kuma abin da muke yi kenan yanzu, muna so mu engage kowa community ya zama to be your brother's keeper.
Speta janar na 'yan sandan Najeriya kenan Ibrahim Idris Kpotun ke karin haske kan batun da ya shafi maganar ƙoƙarin da rundunar ke yi da tabbatar da cewa an magance matsalolin fashi da makami da kuma satar jama'a. Shi kuwa wani jigo a cikin jam'iyyar PDP daga arewa maso yammacin ƙasar nan, Faruk Ahmad Gusau, ya ce sun ji kishin kishin facewa akwai waɗansu gwamnonin jam'iyyar APC akalla guda 10 da suke sansanar kujeru a jam'iyyar PDP, sun ce ma wai za su dawo, wanda ake ganin cewa gwamnoni ne a halin yanzu. Ya ce duk da yake dai ba sai ya faɗi dalilan da ya sa waɗannan gwamnonin za su dawo ba, amma dai nan gaba su da kansu za su faɗa.
Ba zan iya ce ma gwamna na jiha kaza ko na jiha kaza ba. Tun da lokacin da Supreme Court ta ba da ruling din cewa Ahmed Muhammad Makarfi shine halattaccen chairman, to shine aka ta samun sakunkuna kuma ana ta mite-mite. Ita dama jam'iyya abin da ake so tuntuɓa. Jam'iyyar PDP yanzu tun sadda ran da aka ce Ahmed Muhammad Makarfi ya zama shugaban jam'iyya na riko, tun sannan ake tuntuɓar duk wanda ke aka yi malaifi ya ga ai mashi laifi ya dawo, da wanda ma sabo ne ana buƙatar shi. Tsakanin sanatoci da gwamnoni da ministoci masu ci yanzu waɗanda suka yi ikirarin cewa suna nan, in Allah ya so suna jira 2018 za su saki, wasu za su sauka ma daga mukamin su, wasu da mukamin da sai an ƙara ya koma irin gwamna, irin senators, sai sun ƙare za su dai waɗi cewa suna tare da jam'iyyar PDP. Amma in ce ma wane da wane wane ne, za ka ji gabakin su.
Wa'annan gwamnonin kuma wanda suke ci ne ko dai tsaffin?
Masu ci da waɗanda ma ke tsohin, waɗanda ba su yi jam'iyyar PDP ba.
Gwamnonin na arewa ne ko dai na wani?
Duka Najeriya ake ma ana magana PDP, ka magana wani sashe, ana magana ƙasa. Ai magana ƙasa ce, ba a ce ma wane can wuri kaza, can wuri kaza, kafatan ne ƙasa ake.
Amma wani zai ce wannan lissafi ne kawai na irin na
Ai dole, ai shi wannan ya kamata a ce ma lissahin ne, amma an ga lokacin da muke ta gwagwarmaya shekara guda da wata 8 muna jayayya da shi mai girma ciyaman Ali Modu Sheriff, har muka jajirce muka zo yanzu. To ko shi ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma shi ya kawo ƙara kwarjini ga PDP, cewa PDP lallai Waɗanda aka ɓata ma rai, ai an san dalilin da yasa suka hita, kuma sun san dalili. Ka ina faɗa ma, akwai board of trustees na APC, manyan su waɗanda su ne board of trustees nasu, duk sun yi sako na godiya suna yi mai Ahmed Muhammad Makarfi.
Alai Faruk Gusa, wani zai iya cewa ai akwai har zuwa yanzu akwai rigingimu a cikin gidan jam'iyyar PDP, kai kuma gashi kana cewa wasu gwamnoni su dawo cikin jam'iyyar.
To ai Alhamdulillah, ita rigima ta siyasa akwai wadda ke da kyau, wadda ke ƙara martabar jam'iyya, akwai wadda ba ta da kyau. Kawai yanzu wadda cikin jam'iyyar adawa waga ta APC, adawa ce kuma rigima ce wadda za ta rushe, ta ma rushe dama, haɗaka ce, maja ce, ko wannan da hankalin shi daban-daban. Amma ita jam'iyyar PDP already kahin ta kafa gwamnati ta haɗa hankula ne iri guda, ta yi tahiya iri guda, ta gabatar da bukatotinta iri guda, ba su da bambanci, ba haɗe-haɗe ba ne, ba cince-cince ba.
Me za ka ce dangane da magoya bayan Sanata Ali Modu Sheriff? Akalla an ce magoya bayansa kusan kashi 70 da wani abu sun bar jam'iyyar PDP sun koma Mega Party.
To ni wannan labari dan mun yi taro na arewa jiha 19, wanda shi shugaba minista, tsohon minista Jerry Gana shi ya yi wannan, mun yi shi a otal din Abuja Hotel. An tabbatar muna da cewa akwai wasu makarrabai, har ma mun ga wasu daga cikinsu, tare da su muka yi taron, amma ana wasa dariya, kai min kawo ka, min kawo ka, ana dariya. Irin su Sanata Gada, na gan shi, sanata daga Sokoto, ya zo taron, wannan taro da muka yi. To irin su duk waɗannan suna nan suna son su dawo, ba mu iya barin jam'iyyar PDP.
Amma ce wannan taro da kuka yi, an tashi wannan taron baran-baran, ina gaskin wannan zargi?
To taro da aka yi addu'a, Christianity da Musulunci, aka yi addu'a, aka buɗe, aka yi maganganu.
Amma an ce wasu sun fita gurin wannan taron nan rai a ɓace sakamakon an yi abubuwan da ba su dace
To ai da kun gani ga jarida, da kun gani ga media, da kun gani ga talabijin, amma mu taro lahiya da muka yi shi.
Ƴaƴan jam'iyyar taku ta PDP suke faɗan haka, wanda suka je gurin taron.
Wannan labari ne na ɓatanci daga wasu, ma wannan taro lahiya da muka kare shi.
Ministocin Buhari, an ga wata 'yar jam'iyyar APC nan gurin taro naku, ta je tana taya Sanata Makarfi murna. A iya cewa ita ma tana sunsunan koma jam'iyyar PDP?
Ai wannan ba guda ba, ai ita APC PDP ce, ai kowa ne na sabulu. Idan ka sa omo cikin ruwa ka karkada, ka ga abin nan da ya tashi, ruwan omon na ƙasa. Wannan kowa APC ita ce kowa, PDP ce ke karkashi.
Wani jigo kenan a cikin jam'iyyar PDP daga arewa maso yammacin ƙasar nan, Faruk Ahmad Gusau, ke ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC. Shi kuwa Alhaji Abubakar Muhammad na Baban Yawo, dan jam'iyyar APC ne a jihar Kaduna, ya ce abin da ke kira ga matasa shine tabbatar da cewa sun saukar da kansu wajen yin aiki tukuru da kuma rungumar abubuwan da ake ganin cewa ka iya kawo sauyi a cikin Najeriya. Ya ce irin su Sardauna da kuma Tafawa Balewa sun yi aiki tukuru wajen ganin cewa sun gina Najeriya. A don haka akwai buƙatar a mara musu baya, da kuma irin masakun da ake ganin sun daɗe a halin yanzu, akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta shigo ciki tallafa wa gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i domin ya farfaɗo da su.
Wai waɗansu suna murna wai karensu ya kama kura, wanda kura ma mushenta in kare ya ji warin ta gudu zai. Wannan kurman baki da nake faɗa maka, ina son jawo ra'ayin matasa na Najeriya da jihar Kaduna, wanda ba na mantawa Ahmadu Bello, Allah ji kansu da rahama, sun assasa waɗansu abubuwa a cikin shekara 6 da kwana 15. Ka dubi masaka KTL United, lokacin su aka yi, har ake kiran wannan guri makera. 1999, ba zan manta ba, a cikin gwamnatocin sojoji wanda suke masu samu da Bello juyin mulki, ai gwamnatoci ci uku na sojoji wanda ba zan kawo sunansu ba, amma su ne suna nan, kamar su Buhari, su Murtala, su Yar'Adua. Saboda haka su ɗin nan su nake yabawa. Amma ka duba 1999 da wannan jam'iyya da man faɗan sunanta ta zo ta karya mana duk abin da Ahmadu Bello suka yi a jihar nan.
Wani zai iya cewa ina dalilin wannan tarihi?
Ai abin da yasa nake ba da tarihi saboda matasa su san shin mu gode mu Allah da aka kawo Malam Nasiru Rufa'i a wannan jiha, Allah ya ba mu gona. Mu gode Allah da Malam Muhammadu Buhari zo. Ka duba, shugaban kasa zai wani ba tare da sanin gwamnan jiha ba.
To su matasan ba sa biyayya ne?
A'a, ai ina so sun sanar da su, kila ba san lokacin ba. Lokacin gwamnatin 1999 da nake cewa ban faɗan sunan wannan jam'iyya ba, ita ce aka karya mana masakun nan ba. Shekara 6 da kwana 15 su kasasta, mu ma muna ƙanana aka yi waɗannan masaku. Wa ya karya su? Shugaban ƙasa Obasanjo zai karya, zai zo ya cutar da mu a jihar nan, ya karya mana ba tare da sanin gwamna ba. Har waɗansu suna fitowa suna wai karensu ya kama kura, bayan ya cutar da mu wannan gwamna, tun da yawun shi da aka karya mu da su daba ɗin nan. Ina daba yanzu? Mutane nawa suke ci abinci?
Yanzu ya za a farfado da wayan abubuwa?
Shine ai an ce yau muka rusa gidan nan za ka gina ta yau. Ai shi sa yawan Malam Nasiru Rufai da ya zo yanzu, ba ga haccani sun zo ba, sun zo sun duba waɗannan masaku. Muna kira ga gwamnatin tarayya ta taimaka mishi ta kan jihar. Waɗannan yara da suke Talla akan titin nan. Wallahi in an zo an gyara masakun nan, akwai mai digiri, akwai mai firamare, akwai mai master, ba za su yi ba, za su koma. Malam, ka yi ƙoƙari ka gyara masakun nan. Wallahi shi yasa nake kira ga matasa su duba, kar su yadda su ce za su bar jam'iyyar mu ta APC, domin wancan jam'iyya ita ta kashe mu.
Wani jigo kenan a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Alhaji Abubakar Muhammad na Baban Yawo, ke karin haske kan waɗansu batutuwa da suka shafi siyasar Najeriya. Shi kuwa Umar Sani Lema, ɗan jam'iyyar APC ne, ya ce waɗanda suke cewa wai akwai turka-turka da kuma tada jijiyoyin waya a cikin jam'iyyar APC jihar Kaduna, ya ce ba santa ba ne, da za su saurara da ya musu bayani.
Duk mutumin da ka ji ya ce a jam'iyyar APC akwai wani rikita-rikita a cikinta, to gaskiya ina ganin bai karance ta da kyau ba. Babu wani rikita-rikita a cikin jam'iyyar APC, saboda idan ka tsaya ka duba abin da yake faruwa a yanzu da ake cewa mutanen nan na Restoration Group da suke magana, kusan ne a inda na karanci waɗannan abubuwa kamar gyara kayanka suke, saboda ai duk mutumin da zai zo kun yi tafiya tare da shi, tare kuka yi duk abin da kuka yi a cikin tafiyar nan, ya ce maka ya kamata ka yi kaza ko ka gyara kaza ko kaza ka yi ba daidai ba, ina ganin cewa wannan mutumin ya kamata ka ɗauke shi a matsayin masoyinka ne ma, ba maki ba. Abin da nake so ka fahimta guda ɗaya, ka san a kowane lokaci bisa ka ji Bahaushe ana cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. Duk lokacin da ka wayi gari cewa sarki na zaune ba za a kai masa wani ƙorafi na abin da yake na alheri ba, duk lokacin da za a je a tunkare shi da wata magana, sai maganar da ake ganin cewa idan ya ji ta zai ƙara samun rashin ƙauna.
Wani zai iya cewa to irin wani fito kana faɗi a yanzu haka, ba ganin cewa za a toshe ma wasu abubuwan da za ka dinga samu a siyasance?
Baban gida, ina tabbatar maka da cewa duk abin da ka ga baka same shi ba daga Allah ne, duk abin da za ka samu daga Allah ne. Ni abin da ɗauka kenan. Ina tabbatar maka da cewa in wata ƙofa ta toshe maka, Allah sai ya buɗe maka wata ƙofa.
To yanzu wani zai iya cewa irin wa'annan shawarwarin da kake baiwa mai girma gwamna, me yasa ba za ka bashi baka da baka ba sai ka fito kafafen yaɗa labarai?
Hanyar sadarwar mu da ita an tsige ta, shine gaskiyar magana.
Su waye suka tsinke ta?
Idan ka zo gwamna aka ce maka ka buga waya, wa kake so ka gani? In ka buga waya, shi wanda kake so ka gani ma saboda wasu dalilai yana tsoron wai kada a ce ma wurinsa ka zo.
To amma da in ka je shiga Government House ba amma haka, me yasa aka fara ma haka yanzu?
Eh, saboda na ce matsalar Malam Nasiru El Rufa'i kirkinsa shine matsalarsa. Ya janyo mutanen da yake so, yake ganin za su taimake shi saboda soyayyarsa gare su, su kuma suka zo waɗannan mutane kansu suke ginawa, kansu suke so, shine gaskiya.
Kamar su waye da waye ne?
In aka ce maka Government House, a hannun wa take? Mai girma gwamna, gwamna ne a Government House. Mai girma gwamna, in ka ɗaya ka duba, ka je ka duba ka tambaya wane ne Government House. Gwamna gwamna ne, ka fahimta? Amma Government House tana da mai shugabancinta, shine abin da zan gaya maka.
Alhaji Umar Sani Lema kenan, dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke cewa batun da ya shafi turka-turka a cikin jam'iyyar APC a jihar ba haka abin yake ba. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, za ku iya aiko ra'ayoyinku musamman da harkokin da suka shafi siyasa a jihohinku, kana hukumominku da kuma kasashenku domin karanta a cikin wannan shi na Turbar Demokradiyya a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a YouTube, Turbar Demokradiyya. To da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.